Dan uwa, zaka ci gaba da sauraron karatun tarihin Maulana Shehu Tijjani Zulqurbi Wattadani Saƙanallahu min faida madadihi bi amda'il awani, kashi na 5, wanda a wannan ne za mu tafi gundarin karatun. Karatuttukan da muka yi a baya za ku tarar da su ne akan wilaya muka yi su. To yanzu za mu shiga cikin tarihin domin mu san wane ne Maulana Shehu Tijjani Zulqurbi Wattadani Saƙanallahu min faida madadihi bi amda'il awani. Sannan dan uwa, kada ka manta da danna mana alamar subscribing domin samun sababbin shirye-shirye da karatuttukan mu da zarar mun ɗaura. Sannan kada ka manta da danna mana alamar liking. Mun gode.
Ina son ka, ina ƙaunar masoyanka da dukan ƴan ɗariƙarka, ina so in ji zancenka, na'am ya Shehu Tijjani. Ala ya Shehu dubo ni, ka sa hannu ka jawo ni, makomai nawa maimuni, ya kyautata du ya zama hasani a dan darajar ka Tijjani. Ta'ala na yi roƙonka a dan girman masoyanka, waɗanda ka ba su yarda ka, a dan kafinin waliyanka, imanin na Tijjani. La ilaha illallah, wa la ilaha illallah. A dan darajar sahabbansa da dukan wanda ke jinsa, kazalika duka mai sansa, da masu biyar ɗariƙarsa, ka bani kamar ƙoƙari. Ta'ala jalla na yi barabika, makiya ka mallaka, ka arzuƙutan yawan shukura, ka ban haƙuri bisa ƙadara, a doni Shehu Tijjani, in tsira da duka mai shari, kazalika kullu fi gairi, mutum ne ko kuma gairi, ta'ala jalla ba khairi, a doni Shehu Tijjani. Yayi duk wasowa Tijjani, yayi duk wasowa na, da dangi har iyalaina, ka za ka kiyaye jirana, ka ba ka nufin aduwaina, a doni Shehu Tijjani. Ina roƙonka ya Allah, a dan darajar Rasulallah, ka bani abin jiki jalla, ka sauƙaƙe ɗaukaci illa bijayi Shehu Tijjani, ka bani abin biyar baki, da yin ahadi da ba taki, ibadu na in bar fashi, idan kuma jalla nai fashi, ka ban ajiri da gufrani. Wala ilaha illallah, wala ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا للإعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤتيه من يشاء من المخلوقات، والصلاة والسلام على أفضل البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات، وأصحابه الهداة المهتدين ذوي القربات، ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم أبي البركات ممد الأولياء والأقطاب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، وعن خليفته وصاحب فائدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات، صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات. ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات. أما بعد، يوم مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، أجيا mun kwana wurin bayani akan mataimakan shi wannan babban jagora na musulmi wanda ake kiransa al-imam ko kuma al-hadi ko al-qutbul gaus ko kuma mujaddadi. Muka ce yana da mataimaka guda huɗu.
Qudubul mali, qudubul ilmi, qudubul hali, qudubul maqami. Shi qudubul mali wato usmaniyul maqami ne, shi kuma qudubul ilmi umariyul maqami ne, shi kuma qudubul hali alawiyul maqami ne, shi kuma qudubul maqami bakariyul maqami ne. Domin ɗan uwa musulmi su sani, duk mutumin da aka ga yazo zai tajdidin addini, zai jaddada addini, to a sani wannan mutumin fa magajin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda aka ga sun kewaye shi suna taimaka masa wurin tafiyar da addinin, su kuma magadan sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kamar yadda aka sani, Allah tabaraka wa ta'ala yana aikowa kowace al'umma da manzo. Wannan manzo yana tunatar da su Allah da alƙawarin da suka ɗauko daga Allah ɗin, yana kiransu zuwa ga bautan Allah da kuma kaɗaita shi. To haka nan kowane zamani Allah tabaraka wa ta'ala ke tada wali arihi, yana kiran mutane, yana kiran halitta gabaki ɗaya ya zuwa bautan Allah da saninsa da kuma kaɗaita shi. Faman sabaqat lahu al-inayatu amana bihi min ghairi talabi aya, wa man sabaqa lahu al-khizlanu la yusaddiqu bihi walau ra'a alf burhani. Duk wanda inayar Allah ta gabace shi sai kaga ya imani da wannan annabi ko kuma wannan wali ba tare da ya nemi wata karama ba ko kuma wata mu'jiza. In annabi ne kenan. Akwai waɗanda in suka ga annabi sai sun nemi mu'jiza, in sun gani sannan su yadda. Akwai waɗanda babu mu'jiza kawai suke yadda. Haka nan in wali ne sai sun nemi su ga wata karama, idan sun ga karama sai su yadda, in ba su ga karama ba ba za su yadda ba. Saboda haka wanda inaya taimakon Allah ta gabace sai kaga ya yadda, wanda kuwa tabewa ta tabbata gare shi, to shi fa ko ya ga ayoyi 1000, karamomi 1000, hujjoji 1000, zai ce kai wannan siddabaru ne kawai, ba zai yadda ba. To amma dai mawaki yana cewa ma darra shamsa duha fil ufuqi dali'atan Allah yara bau'aha man laysa za basari. Babu abin da idamu ranar garji idan ta fito ta tsayu a tsakiyar sama dan makaho ya ce bai ganta ba. Ba abin da ya damu rana, ai masu ido sun ganta. Wato mafi yawancin waɗanda za a ji ana kiransu al'agawas ko al'a'imma, mafi yawancinsu masu tajdidin addini, masu shugabancin bayi zuwa ga Allah, zaka iske sharifai ne ahli baitin nubuwa. Kaɗan ne zaka iske waɗanda ba sharifai bane, domin su sharifai jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ridwanullahi alaihim ajma'ina humus saladinu was-sadatu wal umara'u. A kowane zamani su ne shugabanni. Wani bawan Allah yana cewa ulaika alqaumu in uddu li makrumatin wa man siwahum falagun ghayru ma'dudi wal farqu bayna alwara jam'an wa bainahum kal farqi ma bayna ma'dumin wa mawjudi. Yace kaga waɗannan sharifai, waɗannan zababbun bayan Allah jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, in aka zauna ana kidaye darajoji da girma da martabobi, to fa idan aka zo kansu kallo ya ƙare, duk wanda ba su ba wasa ne kawai, baya cikin lissafi. Yace kaga bambancin da ke tsakanin su sharifai jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tsakanin sauran talikai, in ka haɗo halitta baki ɗaya, idan ka cire annabawa ala nabiyina alaihi salatu wassalam, to kal farqi baina ma'dumin wa mawjudi. Sauran mutane da tsakanin sharifai jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar akwai ne da babu. In ka kawo ahlul bait, to duk abin da zaka kawo kamar ka kawo babu ne. Ahlul Bait su ne akwai, ridwanullahi alaihim ajma'ina. To kamar yadda aka sani cewa annabawa ala nabiyina alaihi salatu wassalam ba daidai suke ba a fagen ilimi, ba daidai suke ba a fagen hali, ba daidai suke ba a fagen matsayi da makami, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya faɗi, wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd.
بسم الله الرحمن الرحيم. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه.